Sako?
Eh, ni ne.
Ni na kashe yayi Yushau. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura. Ni na kashe Innata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yanzu ma ni na yi yunƙurin kashe ki.
Ina son ka sake ni. Ka kuma daina tsora kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Kama daina son kowa a duniya.
To ki fara ƙina. Ki tsane ni. Ki guje ni, wataƙila ni zan iya koyi da abin da kika aikata.
Mikiya Entertainment.
Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara.
Duk wanda yake son ka sai ka kashe shi. Ƙarya kake yi.
Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasir S. Gwangwazo.
Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mahaifanta, domin su ne waɗanda ka fi kusa da su.
Shiryawar shirin Yusuf Bello ɗan Kunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Saima.
Hajiya, san da zuwa. San da zuwa, Hajiya. Yanzu ke tafi? Ban ga shigowar ki ba wallahi.
Dama ta ya zaki kika shigowa ta? Kin zauna kin barar da je kina yi yadda kike so. Inda a ce da 'yan jikoki na ne, su za su ga shigowa ta, za su yi min oyoyo. Ko? Kin zauna ke sai abin da kika ga dama kike yi. Kin miƙe ƙafa.
Na wuni.
Na wuni ƙalau.
Me zan kawo miki, Hajiya?
Ni? Ke yanzu kin ga abin yunwa a jikina? Ki kalle ni da kyau. Daga idon ki sosai ki kalle ni. Ki ga jikina. Da yunwa a jiki? Balle ki ce me za ki kawo min?
Haƙuri Hajiya. Ba haka ba ne. Na ga kin yi tafiya ne.
Eh, tafiya shikenan sai na taho da kafa. Ko? Ki ishe ni da surutun tsiya da Allah. Ni ba gunki na zo ba. Kin ji ko? Tashi ki bani gu ki je ki kira min ɗana. In kuma ba za ki je ba in tashi da kaina in je in kira shi. Sumi sumi da ita sai ka ce da gaske. Na cin tsiya. Mayya.
Hajiya ta zo.
Ita.
Ya na ga kina kuka, wani abu ne ya faru?
Ba komai.
Tana falo? San da zuwa, Hajiya.
Ayuba. Yanzu tun lokacin da na zo gidan nan, ina zaune na ɓata wajen minti na nawa a cikin gidan nan sai yanzu ka ga damar fitowa. Ayuba, wato ka zama shanyayye. Sai abin da aka yi da kai. Ko?
Ban san kina nan ba, ki haƙuri Hajiya.
To wani irin yi haƙuri? Ai babu wani zance in yi haƙuri. Mallakakke kawai.
Kai ga ka, duba ka gani Ayuba, ka duba ka gani yadda kake da lafiya. Ga dukiya, amma kana zaune da mace ɗaya. Ita ba haihuwa take ba ma, balle a ce haihuwa take yi, amma ragwanta mata dan 'ya'yanta. Babu ɗaya.
To, Hajiya, maganar haihuwa ai ba a san daga ina matsalar take ba, Hajiya.
Dalla shi man shiru. Da baki ka kai min shiru. Ai dama haka zaka ce, in dai akan wannan figaggiyar matar taka ce, haka zaka faɗa. Kare ta zaka yi. Saboda ta riga ta shanye ka ta mallake ka. Sai yadda ta yi da kai. Baka da wata magana ta sai tata.
Ki haƙuri, Hajiya.
To ni tsaya in gaya maka, ba ma shi ya kawo ni ba. Magana alkawari. Magana nan da muka yi na alkawari wancan karo da ka je. Na game da magana gyaɗin kayan ɗakin ƙannanka. Na canja musu kayan ɗaki. Mijin ‘yar uwarka na ja, jarin da zaka bashi. Sannan kuma na ji abin da kai, Zainab ta zo ta saman ta gaya min. Ka mata wulakanci don ta zo ta tambaye ka ka bata jari.
Hajiya, wallahi Zainab ƙarya take yi. Sau biyar fa ina ɗaukan jari ina ba Zainab, sau biyar, amma sai ta bi ta lalata abin da na bata. Na ce ni kuma wallahi ba zan kuma bata kuɗi na ba. Gara idan na yi tafiya in saro mata abin da za ta siyar, ko kuma a'a in ɗau abin da zan bayar a ba Zara in na mata ne ta je ta saro mata. Amma yaushe yarinya ba ta san darajar kuɗi ba, Hajiya, ai ba zai yiwu ba.
Haka fa, goga na Zara. Da yake Zara ba ka da aikin yi sai Zara. Wato magana ta ƴan uwan na kuma, ƴan uwanka, jininka, sai ka tsomo Zara a ciki. Sannan za ka yi masu abu. To ko ka ba Zainab jari ta cinye wannan ruwanka ne, ba abin da idame ni ne. Ka jin gaya maka. Kuma ina so in shaida maka, Ayuba. Wallahi duk lokacin da magana ta tashi na maganar ƴan uwanka, zumunci, ka ɗauko wata Zara ka saka min a ciki, ranka zai ɓaci.
Ki haƙuri, Hajiya, Allah ya huci zuciyarki, Hajiya. Wallahi Hajiya.
Kai da Allah ya min shiru. Rantsuwa ka ta me? Haka kenan aikin ka kenan rantsuwa. Ba ka jin ko kunyan ma ka ce bari ka yi rantsuwa akan magana ƙarya da kake ciki da sauransu. Ni ta suka ka ɗauko ma abin da zaka bani.
Malama Safana, ya jikin?
Jikina da sauƙi likita. Na gaya maka. Gani nake yi kamar na warke domin babu wani abin da yake damuna yanzu.
To alhamdulillah. Ai lallai da wannan ya nuna min cewa kina lura da bin ka'idojin shan maganinki. Kuma dama na gaya miki in dai kika bi ka'idojin shan maganin nan to haka ne zai kasance. Duk da ba zan baki tabbacin cewa kin warke kwata-kwata ba, saboda har yanzu babu wani magani wanda za mu ce yana warkar da wannan cutar gaba ɗaya. Duk da wasu ƙasashen an ce suna da wannan maganin, amma mu dai nan bai zo mana ba. Kuma dama matsalar tamu ce, yawa-yawan mutanenmu suna ɗaukar wannan cutar kamar tafi kowace irin cuta. Akwai cututtuka da suka fi ta damuwa, suka fi ta matsala, amma mutane ganin wannan ba ta da magani suna ɗaukar ta kamar cewa ta fi kowace irin cuta, wanda kuma ba haka ba ne abin.
Haka ne likita, na yadda da maganarka. So da yawan yawancin lokaci ina mantawa ma ina da cutar domin ba ta hana ni yin komai.
To alhamdulillah, sai dai akwai wata shawara, Hajiya Safana, da ya kamata na baki. Me zai hana ki shiga ƙungiya irin taku ta masu ɗauke da wannan cutar?
Ai sai na ga kamar akwai tonon asiri a ciki.
Na gaya miki, duk wannan magana ce. Shiga wannan ƙungiyar zai taimaka miki matuƙa da gaske, ba don komai ba ma za ki iya wato fa'idantuwa da shawarwari da kuma bayanai waɗanda za ki ƙara samun kariya daga wazo illata daga wannan cutar da kike ɗauke da ita. Sannan ko ba komai ina ganin za ki iya samun miji a cikin 'yan ƙungiyarku wanda za ku iya yin aure kamar yadda kowa yake yi, ku zauna cikin farin ciki, ku kuma haifi 'ya'ya, 'ya'yanku kuma su taso ba su da wata matsala.
Shikenan likita, zan yi shawara akan haka.
Abin da za ki sai ki biya ta gurin da kuke karɓar magani, sai ki karɓi maganinki.
Na gode likita.
Salamu alaikum. Hajja Fati.
Amin wa alaikum. A'a. To, kamshi kamshi. Yau ke ce a gidan nawa haka da wuri?
Ni na ga gidan naki babu kowa so dry haka.
Ni kaina abun ya ban mamaki yau. Shi yasa kika ga na shiga kicin in yi girki da sauri kafin a fara taruwa.
Ya ma fara kin ga. Zo ki mun kitso dan yau akwai babban bako a garin nan, zo ki fitar da ni.
A'a, kamshi kamshi. Kamshin gama duniya. Daɗi na da ke ba kya sanya. Ba kya wasa da business ɗinki.
Business?
A'a. A'a. Amin wa alaikum salam.
Ki ce na samu gona yau an riga ni.
A to ai kuma ke ma kin san gidan nawa baya rabuwa da jama'a.
Samira kamshi amarya. Ki ce kin fara fita.
A'a, ai sai ma an yi tsifan.
Yi wallahi.
To. Ke wani fita. Sha. Tun yaushe auren ya lalace? Ai sai da aka taru za a ɗaura aure miji ya aiko ya ce ya fasa.
Hajja Fati. Kin ga wallahi Allah na ce miki wallahi duk wanda ke da hannu a cikin wannan abin ko wallahi sai na gano shi kuma sai na ɗauki mummunan mataki akan kowace ƙaramar shegiya a garin.
Gaskiya dai. Kin ga. Girki na na ƙonewa, ina zuwa minti 2, minti 2.
Kinga wallahi duk waɗanda suke da hannu a hana aurenki na san su tas.
Da gaske ko da wasa?
Wallahi su duka ba wanda ban sani ba, suna tafin hannuna.
An zo daidai wajen, aiko yanzu aka zo wajen.
Lafiya malamai za ku shigo mutane gida ko sallama babu?
Mun zo ne har cikin gidanku mu miki ɗan iskan duka. Batula, daga ke har Samira, ni na fi ƙarfin ku. Wallahi ba a gida ba ko da a waje na fi ƙarfin ku, Batula.
Haka kika ce?
Na faɗa Samira, na faɗa na fi ƙarfin ku nesa ba kusa ba wallahi.
Menene haka? Me haka? Me haka?
Yanzu mai gari ya waya. Gashi garin masifarki da bala'inki. Kin je kin jawo an zo har gida an ji wa mahaifiyarki ciwo. Yanzu hakan da aka yi daidai ne? Wannan shine farin cikinki?
Baba, ni fa ba abin da ya haɗa ni da wannan matan. Rabona ma da inganta tun ina gidan mijina kafin na bar gidan.
Ƙarya kike yi. Wato Alhaji, a lafazin da suke nunawa ta yi musu wani abu ne, domin babu dalili ba ta yi musu komai ba. Yarinyar nan ba za ta ɗauko ƙawarta su zo har gida su yi mana wannan rubdugun ba.
Kyale ta, mu take so ta mayar mahaukata. Kuma ina faɗa maki wannan ya zama na ƙarshe. Daga yau idan haka ta ƙara faruwa, wallahi za ki ga yadda za mu yi da ke. Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe.
Kuma abin da nake so Alhaji, ka ƙara gaya mata maganar rashin fita ko ƙofar gida, domin duk wani aiki a cikin gidan nan ita ya kamata ta yi shi, tunda kin mai da ni gurguwa ƙarfi da yaji gani a zaune.
To wannan ma sai na faɗa mata? Ai ita ma ta sani. Ni yanzu zan yi sauri zan je wajen Malam Isa.
Yanzu baba shikenan sun dake mu sun daki banza kenan, ba wani matakin da za a ɗauka a kan.
Matakin banza, matakin wofi. Ba ma banza suka daka ba, wofi ma suka daka. So kike kowa ya zama shashasha irinki, ya zama yana taɓata da mutane a cikin gari.
So take mu ma a kai mu aje mu a police station ɗin, ga mu can ana rigima da mu.
Ɗaukan mataki ba shi ne zuwa police station ba, in aka ƙyale su cewa za su yi tsoron su ake ji.
An ji tsoron nasu sai me? Yanzu saboda dukkan abin da nake faɗa miki akan wannan halin naki baki ji baya shiga kunnen ki ko?
Da alama dai.
Ni na rasa inda wannan yarinya ta ɗauko wannan muguwar ɗabi'a ta.
Alhaji kenan. Tarayya da gurɓatattun ƙawaye mana.
Dole sai ta yi mu'amala da su. Ba a ina mata samu wannan ƙawayen nata?
A gidan kitso mana. Ai can suke haɗuwa gayya guda, Yaran mata ne marasa kirki, marasa mutunci, haka suke haɗuwa a gidan matar. Ba ka da labarin irin mutanen da matar take tarawa, marasa kan gado, marasa tarbiyya. Wato Alhaji, ina gaya ma, ni tun da nake yawon gidan kitso tun daga zamanin ƙuruciya har zuwa yanzu, ni ban taɓa ganin gidan kitso irin wanda yaran nan suke zuwa ba.
Kai na hana daga yau babu fita zuwa gidan kitso, kuma sannan na hana ta mu'amala da dukkan waɗannan ƙawayen nata. Kuma ina so in sanar da ke, idan ta kuma ki sanar da ni.
Kin san rashin mutuncin da Samira suka zo suka mana a gidanmu kuwa?
Me ya faru?
Zuwa suka yi da ita da wannan ƙawar ta Batula, suka same ni ina wanke-wanke, suka rufe ni da duka, na tashi muka fara yi da su. Babanmu tana fitowa suka barar da ita.
Shine kuma baki kira mu kin gaya mana ba?
Ai in gaya miki, tunda abin ya faru, babanmu ya sa ni a gaba da faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ke daga ƙarshe ma ce mun yayi ba wani matakin da za a ɗauka.
To wallahi sai mun ɗau mataki a kai.
Ni ma abin da na ga ya kamata kenan. Amma babana sai ya mun kashedi, ya ce min ya sa mun doka kan na sake fita ko nan da ƙofar gida. Aka ɗauko duka ayyukan gidan nan aka labta min akai, na wanke-wanke, shara, girki, gabaki ɗaya ni zan dinga yi. Ke gidan nan gabaki ɗaya ya ishe ni, wallahi ji nake kamar na mutu na huta.
Ai ku sai mun neme su.
Good ƙawata, shi yasa nake masifar son ku. Ba zan taɓa daina son ku ba har abada. Ku je ku haɗu ku san inda za mu. To, sai na ji ku. Eh, ku kira ni, sai na ji ku.
Da ke da wa kike waya?
Wata makwabciyarmu ne can gidan Jafar, shine take gaya min sun tashi sun bar anguwar, shine muke waya da ita.
To koma dai wace ce, ke kika sani. Saboda haka abin da nake so da ke, ki tashi ki shiga kicin ki ɗora min ruwan Lipton. Kuma ki tabbatar dukkan wasu kaya masu datti an wanke min su tsaf. Kin san ba na son kwana da kaya masu ƙazanta. Da fatan an fahimta.
Kin ga yanzu zan iya tafiya ko ina saboda na aiwatar da abin da raina yake so.
Gaskiya ne ƙawata. Kin san kuwa me yake bani dariya idan na tuna? Gurgin da muka yi da babarta kan kayan wanke-wanke da shigowar mahaifinta a gigice.
Sai dai bari kawai, munafaka kawai. Kuma wallahi auren da bata son ta ga na yi, insha Allahu sina, sai dai in ita ce ba ta aure ba.
Wannan gaskiya ne ƙawata. Kin raba ta da mijinta, kuma ba za ta taɓa samun shi ba har abada.
Ina kuwa ta same shi?
Sai dai ta auri wani.
Lallai wallahi kuwa. Kaka?
A'a, Kaka Ladi.
Har yanzu baki bacci ba?
Ban yi bacci ba, ina jin ku zuwa na yi don in muku faɗa. Saboda abubuwan da na ji, shi isa na zo in miki faɗa. Ko wannan soke auren da ake miki bai ishe ki izina ba? Kuma ki je kuna faɗa ba kya jin tsoron baki kai ya kama ki. Ina jin ki irin duk abubuwan da kuka faɗa.
Dan Allah kakanni ki daina min irin wannan abu. Ga munafuka wacce ta yi gulma take hana ni aure, gashi na gane sannan ki ce ba zan je in ɗauki mataki akan ta ba. Ai ni ban yi faɗa ba sai da dalili wannan dai karan.
To amma dai ai na hana ki faɗace faɗace. Kina son bakin duniya ya kama ki?
Hai kaka, ni fa na faɗa miki abin da ke haɗa ni da ke kawai faɗa, ni kin san ba a mun faɗa, kuma na gaya miki ni ban san faɗa. Shikenan ni daga yau na daina faɗa shikenan.
Ba kya son faɗa. To ko ai dole a miki faɗa tunda kin yi abin faɗa.
To ki haƙuri, ba zan ƙara ba.
To shi kenan. Na daina.
Ah, ai na san da baki yi bacci ba da an zubo miki kasanki.
Allah Ubangiji. Eh to yanzu ma a bani mana, aikin san tsoho sai da ɗan nama nama.
Oke, in tsaki cikin.
Ƙamshi ƙamshi. Kin san zama da su sai haƙuri.
To kaka.
Naman kawai da albasa.
Ki je can kaka ki ci a ɗaki mana. Haka ke fama da kakan nan taki?
Ki dai ki bari kawai.
Wai ba ku ganta ba?
Babu fa zama fa, sai mun nemo su duk gidan uban da suka shiga. Ɗan da zuwa.
Lafiya lau. Ba ki gaya musu saƙon babanki ba ne?
To ai momi na gade. Ba wani.
Idan ke ba za ki iya gaya musu da bakinki ba, ni bari in faɗa musu. Kuna ji na? Mahaifinta ne ya ce baya son ku ƙara zuwa cikin gidan nan, kuma baya ƙaunar ya ƙara ganin ku tare da ita. Saboda haka ina fata za a kiyaye da wannan dokar.
Kuma hanya ce ta ɗan biyo da mu daga wurin biki muke.
To a sauka lafiya, ga hanya ne. Ki raka su gidan ubanwa. Koma ki zauna ki ci gaba da yi min aiki na, kin ji ko? Aikin banza kenan. Yara ba ku da aiki sai shegen yawon tsiya.
Hello? Hello, Atika. Ya aka yi?
Wallahi shi ne. Sauri mana da Allah.
Nan zaki.
Zagayo, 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 zagayo da Allah.
Shiga kawai, shiga kawai.
Shigo, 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 shigo.
Muje.
Malam Haugai za ka kai ni. Mu je malam, ba damuwa, kai dai ta da mashin din. Ta da
Tada malam. Malam fito a gida gani.
Kai baka san laɓewa muka yi ba ne wai? Sauri kai mu je.
Ita rayuwar nan ɗan haƙuri ne. Ba wai komai aka yi maka a ce wai kai sai ka rama ba.
Jafati, idan mutum ya maka abu, idan kuma za ka iya rama daidai gwargwado bai fi ƙarfinka ba, kamata ya yi karama.
To, ikon Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko lafiya?
Kwantar da hankalinki a Jafati. Ki nutsu. Ba gunki muka zo ba. Mun zo gun wa'annan karuwan ne.
Dan Allah, dan girman Allah, ba na son ku kuma yi min wani tashin hankali da kuka yi min a wancan gidan aka koro ne. Ni ban san rigima ba, idan mutum ba zaman lafiya zai kawo shi gidan nan ba ya daina shigowa. Ban san tashin hankali.
Saboda haka yau sai mun yi jina-jina a nan gidan.
Hajja Fati, daina ba su haƙuri. Daidai nake da kowace ƙaramar karuwa a cikin.
To. Kin ga Safina.
Ba kya jin abin da take faɗa ne?
Ki yi haƙuri dan Allah ki saurare ni. Ki yi haƙuri.
Kin ga da Allah dan saurara. Sai mun nuna musu mu manyan 'yan tasha ne. Wallahi dan tasha sai da ya nuna mana ɗaukan kaya.
Wallahi tallahi ƙarya kike. Ko kun isa ku
Ikon Allah. Bayan Allah ne haka. Wancan karan ma haka ta zo da ƙawayenta suka yi min rashin mutunci. Ita ce sanadiyan barin gidana da nake zaune shekara da shekaru a gidan nan ina zaune. Ita ta yi sanadin bari na gidan nan. Wannan karan ma sai gashi sun zo. Nai nai na dakatar da su suka ki. Waccan waccan da ka ganta waccan waccan.
Ke da Allah Jafati, ke kin san abin da ta mun ne da ki zo kin
Ke kana. Kun sa ki baki ki ya ke mutu. Sai dai banza. Ina jin ki.
Kamar yadda nake gaya maka yallaɓai. Wannan karan ma muna zaune kawai muna kitso. Sai ga ta ta shigo ita da ƙawayenta. Suka rufe Samira ƙamshi da duka. Nai nai su bari suka ƙi. Shi yasa na kira ku. Kuma dama na karɓi namban ku ne saboda irin wannan in ya taso.
Ba wani abu da ke manta ba ki faɗa ba?
Shikenan, iya dai abin da ya na sani kenan. Ai kuma na ƙarshen kuma ai kun zo kun gani.
Eh, mun gani.
Kun ga abin da ya faru a ƙarshe.
Yanzu Hajiya, za mu sallame ki tafi gida. Tunda muna tufa a ƙasa, da abin da ciki za ki ji waya in Allah ya yarda.
Amma kafin na tafi, ranka ya daɗe, sai ka ja masu kunne, kai mun katangan ƙarfe da su, ba ma na katako ba, na ƙarfe za ka yi mun, domin ka shiga tsakanina da su, kar su ƙara taka gidana, tunda na fuskanta su ba alheri ne yake kawo su ba, tsiya ce take kawo su.
Hajiya, wannan karan dole ne mai maganin su saboda na fuskanci manyan-manyan 'yan iska ne. Kin gane? Ki kwantar da hankali. Shi kar ki samu damuwa.
Ab, yallaɓai, na yi mantuwa fa. Wancan karan da suka zo, suka yi min wannan hayagagan a gidan, suka faffasa min kaya, na yi haƙuri na ɗau asara, amma wannan karan ba zan yadda ba fa, sai an biya ni.
Shikenan. Shikenan, karki damu.
Ba ki ga mai kafa magana ba. Wallahi duk wata kana na cikin wallahi suna kusa bakin ka.
Yanzu kin gama ko? Ka rubuta.
Ya.
Na'am.
Nake so da ke ki lissafa duk abubuwan da suka farfasa miki. Ki gaya mana sai sun biya.
Kaga, kayan da suka fasa min a gidana, kaga akwai randar ruwa, akwai randar roba, akwai moɗa guda biyu, akwai abun kwashe shara, akwai abun zuba shara, akwai butoci guda biyu, akwai kwandon wanke-wanke, akwai kwandon wanka, akwai kwandon kifa kwanuka, har da fom da idan na yi baƙi masu yara nake suke ɗora 'ya'yansu a kai.
Ki ji yanzu Hajiya, kin gane ko? Tunda ko tufa da hannunmu, Allah da abin da ci za mu, kin ji? Ki haƙuri.
Sai na zo fa ne maka godiya ta musamman. Godiya na.
Ai. Me yasa za ku shiga gidan mutane? Musu duka kuma ku fasa musu kayayyaki, eh?
Ofisa, ba ku fa san me baiwa Allah nan ta mana ba. Zuwa ta yi gidan mahaifiyata ta rufe ni da duka, suka haɗa har da mahaifiyata, yanzu haka sun yi wa mahaifiyata targaɗe.
A to ke kin ji ko? Kin ji abin da ta faɗa?
Eh yallaɓai, haka yake. Ranar ɗaurin aure na suka samu mijina suka gaya mishi ƙarya da gaskiya suka munafunci, kuma da ƙarshe da na bincika na ga eh su ne suka kashe min aure, shi yasa na musu haka.
Ranka daɗe. Waɗannan matan da kake gani abin da na fuskanta wato duk ɗan iska ne. Waɗannan sai su ɗibi ƙungiya sai su je su doki waɗancan, waɗannan sai su yi ƙungiya sai su je su doki waɗannan. Abin da na fuskance su kenan suna yi gabaki ɗayan su ranka daɗe.
Ke daga zuwa sun munafunci sai ya fasa auren naki?
Ah, yallaɓai, ba gashi an fasa auren yanzu ba? Wannan matan ba gashi an fasa auren yanzu ba, kawai daga soyayya da tsohon mijinta, mijin ma fa ya rasu fa yanzu. Kin saka ni gaba? Babu hali in motsa saboda Allah da Annabi kin tasa ni gaba saboda bala'inki da masifanki. Wannan wani irin abu ne haka?
Ke yanzu har wani hutu kike so ki? Kina tunanin akwai hutun da ya rage miki? Ai tun da har kika jogana mun bala'i, to matuƙar ina raye kin dinga ganin tashin hankali kenan, ba wani sauran hutun da za.
Na rantse da girman Kur'ani ƙarya kike yi, wallahi tallahi baki isa ba, wallahi wallahi baki isa ba. Baki isa ba na gaya.
Ki gwada.
Ke wallahi kuka mana hayaniya a nan. Yanzu kun da mana za ku mana hayaniya a police station, ku da hukuma. Wallahi yanzu zuba ku a cikin sirri gaba ɗin ku.
Allah dan Allah dan Allah muka yi haƙuri.
Gidanku.
Bismillah. Salamu alaikum. Wa yake magana? Safana, police station fa kika ce? Me kai ki police station? A wani police station din ne? Tashin hankali. Alhaji! Alhaji!
Ta dawo ne?
A'a, bata dawo ba. Sai dai yanzu ta kira ni a waya take gaya min cewar suna police station.
To me kai ta police station kuma?
To, ni ma dai abin da ban sani ba kenan. Amma kamata ya mu je, in muka je can sai mu je.
Ni? Na je ina? Ba inda za ni.
Haba Alhaji, ai hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke kayar ba.
Kin ga wannan hannu?
Tile shi zan yi na jefar. Tunda haka ta zaɓa, ba ta jin magana sai ta je ta yi. Ya rage nata.
Alhaji, ka yi haƙuri ka saurare ni. Allah ya huci zuciyarka. Abin da nake so in gaya maka, kai dai kaga baka kama da irin mazajen da suke miƙa wa duniya ‘ya'yansu da sunan sun sallama su. Ka fi kama da mazaje masu jajircewa wajen ganin sun tankwara ‘ya'yansu zuwa abin da suke da buƙata a kansu. Saboda haka ina roƙonka Alhaji, ka yi haƙuri, ka daure, ka tashi mu je a yadda za mu yi.
Sun san ba su da gata suke ta yawo a gari.
Yallaɓai, mu kwa muke da gata. Wallahi da na samu wanda na kira a waya tunan an yi belin mu. Marasa dai gata ba su da shi, ga su nan jere.
Yallaɓai, marasa gata ma suna ikirarin za a zo a yi belin su, ballantana mu da muke da uwa da uba a gari, kaga suna hanya suna tahowa.
Kar ki gaya min magana, kina ji ko? Kar ma ki soma, kar ma ki fara, ki riƙe shi daidai wajen. Na gaya miki.
Ku dakata. Wallahi zan hana bilin ku. Ku za ku dama? Kuna rashin mutunci ne.
Dan Allah ku rufa mana asiri. Kun san a gida ba a san fa na fita ba fa. Yanzu kwana ya kama mu a nan gurin, ya kama ni a nan gurin. Wallahi asiri na tonuwa zai.
To fa.
Ashe karuwa gida ce ma ban sani ba.
Ke sai yau kika sani?
Wallahi. Da kusa. An taimaka min da wayanki da Allah ya ɗan kira wata namba ko za ta shiga yanzu.
Ok. Gaskiya ki ƙoƙari ki kira ki samu wanda zai belin ki.
Ha to ina zai shiga? Sun san an kaki police station kalin mutuncin sai ya zube. Alhamdulillah. Kun ga babanmu. Yanzu nan za mu fita.
A bar wa'ansu.
Ni mahaifin Safana. Na zo belinta ne tare da jin laifin da ta aikata.
A Safina mun sami su da laifin fashe-fashe da rigima a gidan kitso.
Kai ta wannan gidan.
Ba yanzu ne lokacin wannan tambayar ba Sahura, ki haƙuri. Ina jin ka ofisa, ci gaba.
Saboda haka duk wanda aka samu da laifi har guda biyu, to ka wannan dama halinsa ne. Dole a san ya ɗaukar kansa. Wannan yasa muke tunanin mu tura su da su kotun Allah kan ran Monday.
Ranka ya daɗe. Ni yanzu abin da zan ce, dan Allah a yi haƙuri. Domin yarinyar nan wallahi mahaifiyarta ta sa ta taibata girki, amma ta silale ta fice, ba a san inda ta yi ba. Sai kawai waya muka je an bugo wai tana police station.
Alhaji, wannan ai ba wani abu ba ne. Ina ganin shigo kawai sai a sasanta. Wallahi ina ganin a taimaka musu wajen sasanta.
Samira,
Na'am ba.
Da kika shiga kwana biyu da ka za ki kitso, duba kamanninki da ya canja.
Kai, babu kin cika damuwa da yawa. Yanzu ki banni mana in samu in ji in dan watsa ruwa in yi wanka. Kwana biyu fa ban yi wanka ba yau, kina ji sai wari. Sai wari nake ta yi.
Ai jiran ne ba zan iya ba, ki gaya min kawai abin da ya faru.
Kai, gaskiya kakala da kina da damuwa, wallahi ba zan ɓoye miki ba. So ki ji abin da ya faru.
So nake in ji.
Ba wani abu ne ya faru, mun je mun yi fada, an kai mu police station, an kulle mu, dare yayi babu mai ciro ni, sai yanzu aka ciro ni, shikenan kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu kika je aka kulle ki kwana 2 aka rasa wanda zai yi belinki. Me amfanin wannan rayuwa da kike yi? Ya kamata ki daina yin faɗace-faɗace.
Kai, yanzu babu in ban fita na yi yawo da me zan ciyar da ke babu, sai na fita tukunna je na yi yawon nan.
Dama ban hana ki fita ba. Faɗan ne ba na so.
To shi kenan, na ji, da kuma ba zan ƙara faɗa ba. Shi kenan hankalinki ya kwanta.
Allah ya miki albarka, Allah ya sake gaba da duniya lafiya.
Amin kaka.
Ki daina faɗa, faɗa ba shi da kyau.
Na daina.
Amma lalle fa na wannan ba su da mutunci. Yanzu abin da suka mu kenan Zainab. Ke ni ma baban halinsa ɗaya da babanta. Kin san tun da na dawo daga wajen nan aka sani a cikin gida nake cikin tashin hankali. Wallahi ba na jin daɗin gidan nan kwata-kwata. Tun daga lokacin na daina jin daɗin gidan nan saboda kin san halin babanmu shi ma gabaki ɗaya.
Ke da wa kuke wa? Ban hana ki mu'amala da waɗannan ƙawayen naki ba. Ban hana ki ba?
Wallahi baba fa tambayan su nake yi ko.
Rufe min baki. Mara kunya. Bari in gaya maki. Kin ga daga yau ba za ki ƙara riƙe waya ba. Kuma waɗannan ƙawayen naki kin daina mu'amala da su. Idan kika kuskura na ji ki kina waya ko na ganki da waya, sai na ɓata miki. Mara kunya.
Kai. Na shiga uku. Na shiga uku na. Shikenan ni yanzu an sani a prison. An raba ni da 'yanci na.
Ƙawata, yanzu muna ji muna kallo za mu ƙyale yaran nan su ci bilis kenan?
Batula, ni fa ba fa su suka ɓata min rai ba. Wa'innan kwalawan ne suka ja maka yi 2-0. Ga duka, sannan kuma ga tsinka jaka.
Ai su suka ja mana, dan da ba su taɓa mu ba, kwala wannan ba su isa su mana abin da suka mana yanzu ba. Ni fa gaskiya, wallahi ba zan yafe ba.
Kin ga, kar ki zo ki wani abu. Kina fa jin fa abin da kwalawan nan suka faɗa ba. Idan muka ƙara zuwa muka musu wani abu, za mu iya jawo kan matsala babba. Kina ji ko?
To me kike nufi?
Batula, ba na yafiya, kuma ba na mantuwa. Ina son ki kwantar da hankalinki ne mu bi abin a cikin ruwan sanyi. Ki cire su yanzu a cikin zuciyanki, mu kama harkokinmu. Kwantar da hankalinki kan Mike suke saka su a cikin ranki.
To yanzu ta ina za mu fara?
Ta inda muka saba mana. Kin ga, ni yanzu kin san me matsalata? Matsalata abu ɗaya ne yanzu Batula. Matsalata shine in fara hawa mota a wannan shekarar. Na gaji, na gaji da wannan gidan, na gaji da shi. So nake in ga komai na zamani a cikin gidan nan Batula. Na gaji da wannan rayuwar.
Gaskiya ne ƙawata, kina da buri da yawa. Amma ki kwantar da hankalinki, insha Allah burinmu zai cika.
Kai. To, Allah ya sa.
Amin.
Ga ta nan zuwa.
To shiga ki samo min abinci dan ban karya ba na taho.
Hajiya, me za a kawo?
Ki mun farfesun kaza da soyayyen dankalin turawa kuma da soyayyen kwai.
Ai ku Hajiya, ina ji babu kaji gidan nan.
Babu kaji sun ƙare.
Sai dai a miki da kifi.
To je ki mun na kifin. Ya za a yi abinci ba zai ƙare ba? An saba ana sacewa ana tura da iyaye shi cikin gida. Ai dole abinci ya ƙare kuwa.
A'a. Hajiya Naja.
Na'am.
Ke ce a gidan namu da sassafiya na? Bismillah.
Kwarai, ni ce wallahi. Kin san idan aka ce maka mutum ya isa da gida, a duk lokacin da ya ga dama zai iya zuwa.
Gaskiya kam, na kwana.
Lafiya ƙalau.
Ya yaran ba fito mana da ko guda ɗaya ba?
Suna tafis ba su taso ba. Ta Allah, ina yayan nawa?
Yana ɗaki bacci yake, ke sayan weekend bai tashi sai kamar ƙarfe 1 haka.
To da Allah shiga ki taso shi, ina so in yi magana da shi.
Ai doka ce Alhaji ya kafa a gidan nan. In dai yana bacci ranar weekend ba a tashin shi sai ƙarfe 1.
Iye. Hey. Ba na son iskanci daga darar banza. Ki tashi ki shiga ki je ki ce mishi ya fito mi magana da shi.
Naja'atu kenan. Kin dai san a girma na girme ki. Kuma yayanki nake aure. Don haka baki isa ki bani umarni in bi ba. Wannan ita ce ka'idar yayanki kuma kin riga kin sani.
To, masu miji manya. To wani dare ne je mage bai gani ba. Duk wani sirrinki da wani iskancinki wallahi a tafin hannun mu yake. Don haka ina ƙara gaya miki ki shiga ki je ki taso min shi, zan yi magana da shi. Ko kuma in shiga ni da kaina in je in fito da shi tunda babu inda aka min get a cikin gidan nan.
Da hakan kika yi ma da yafi sauƙi. Amma ni kam je in taso shi? Lala.
Banza sakarya, ‘yar talakawa.
Subhanallahi, me nake ji haka? Hajiya, me ke faruwa?
Shikenan dan ina auren yayansu? Na zama shara bola, duk wanda ya ɗebo tashi hankalin shi sai ya juye a kaina.
To ai dan baki da mutuncin ne ake ƙara fige miki shi.
Ki haƙuri, Hajiya.
Ke kuma asuwa tsohuwar munafuka, wato an saba baki kuncen zani kina ɗaura ko?
Ni kike gaya haka, Hajiya?
An gaya miki.
Kai, hayaniyar me nake ji haka da sassafe a cikin gidan?
Na ce an gaya miki.
Lallai abin ya girmama.
Wai yaya matan nan daga na zo na ce ta taso min kai zan yi magana da kai shine ta fara tana ta gaggaya min magana, wai dokar ka ce a gidan nan, wai ka ce wai ba za a tashe ka ba, eh?
To sai me idan ta gaya miki? Magana ce ta in za ki jira ki zauna ki jira, in ba za ki jira ba kuma ki tafiya ki waye kaki, ba dokar gidanta ba ce? Eh?
Yaya, ka san dalilin da ya taso da ni da sassafe kuwa don mu yi magana da kai?
Kowane irin dalili ne, idan har ba zai hana ki tashin hankali ba, wannan ba komai ba ne. Eh? Ki zauna in za ki iya zauna ki jira, in ba za ki zauna ba ki tafiya ki wa'i kaki. Ku a rayuwarku idan dai ba zuwa kuka tayar min da hankali da ni da iyalina a cikin gidana ba, ba ku da kwanciyar hankali. Dan masifa da sassafe ko karya kumallo ba mi ba, wannan wani irin abu ne? Eh?
Yaya, me yasa kake fifita mu kake ba ta daraja a kanmu? Yaya, ka manta mu ƴan uwanka ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya yaya. Sai ka riƙa fifita ta a kanmu yaya. Yaya ɗaure mata gindi za ka yi.
Naja'atu, ba na son zancen banza. Bari in gaya miki. Wannan matata ce, zuwa ne gidan mahaifanta na ɗauko ta na kawo ta gidana zamana take yi. Ke mijinki da ike kula da ke a gidanki wa isa miki ido? Da Allah fa take bar min gidana. Idiot.
Da Allah tun da ka riga ka tashi, ka tsaya ka saurari abin da ya kawo ta, baka san me take tafa da shi ba.
Ke da Allah rufe mun baki. Tsohuwar munafuka, ai burinki ya cika, kin samu abin da kike so.
Bari in gaya miki, duk ranar da kika kuma buɗe baki kika zagi matata sai na yi miki fiye da haka. Sakariyar banza mara hankali.
Na gode. Na gode yaya. Ke kuma ki je ki ƙara bokayen naki kuɗi. Na gode yaya.
Ita ki ban min gida na gaya miki. Rasa mutunci kawai.
Haba Alhaji, wannan saurin fushin naka. Baka tunanin zai iya haifar da matsala?
Ba abin da zai haifar sai alheri. Haba.
To shikenan, ka yi haƙuri. Mu je ka kwanta ka barci.
Ta mai zan ji? Ke ki zo ki, wannan izo ki, wannan izo ki, haka ake yi.
Safina, bayan zazzaɓi sai me kuma yake damun ki?
Bayan shi babu wani abu. Sai dai kwana biyun nan likita idan na kwanta bacci baya ɗauka na. Sai dai kawai in ta tunani.
To gaskiyar magana tunanin nan shi zaki cire daga ranki. Saboda mai larura irin taki baya buƙatar shiga hayaniya da tunani da yawa. Abin da kawai ake so shine ko da yaushe hankalinki ya zama a kwance. Domin yawan tunanin zai iya haifar miki da matsala.
Zan kiyaye insha Allah. Na ce likita, na ce a ina ne wannan ƙungiyar take da ka gaya min kwanaki?
Ina so na shiga ne saboda mahaifina ya takura akan maganan aure.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani naki. Zan baki lambar shugaban ƙungiyar ko ta sakatare, sai ki neme su. Na tabbatar za ki samu miji irin wanda ya dace da ke, ku yi rayuwar ku cikin jin daɗi insha Allahu rabbi.
Likita kenan to. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma before nan, bari in baki wannan, ki nemo je ki karɓo wa'annan magunguna.
To.
Ke da sai in baki lambar.
To.
Hajiya, lafiya?
Cewa ne ni ma korar tawa za a yi? Na ce korata za ka yi?
A Hajiya, ai na ga baki saba zuwa da daddare ba ne, kin fi zuwa da safe ko da yamma.
Shi ne na ce korata za ka yi kamar yadda ka kori 'yar uwarka? Eh?
Subhanallah.
Sanda gwaji.
Munafukar banza, munafukar wofi, algunguma. Kina tafa sumi sumi da ke. To yau zan nuna miki ke ba kowa bace a cikin gidan nan. Ki jin gaya miki.
Hajiya, ki yi haƙuri Hajiya, kada ki yanke hukunci biki bincike ba.
Ai dama an dai zancen da wannan matar taka ne. Ba abin da zan tsaya saurare kan ji abin da zaka ce min. Na ƙarshe zan baka awon shekara wata 2, daga wata 2 da maka nemi mata kai aure, na gaya. Au. Ikon Allah. Dan na ce ya auren shi ne kike zubar da wani faranti? Ha kike yadda abu? To ai ku haɗe zuciya zaki ki mutu sai yayi aure. Kuma dama ni abin da ya sa tun gurma ban sa ya sake ki ka bar gidan nan ba. Umarni nake bi. Wasiyar mahaifinsa. Da ya ce min kada na kuskura na sa shi ya sake ki. Sai in ransa da yake so, shi yasa nake bin umarni, amma aure kuma babu fashi sai yayi shi.
Ba na ki ƙara aure ba ne saboda Zara. Na ki ƙara aure ne saboda.
Imin shiru. Imin shiru in ba so kake maka baki ba. Aure kuma sai ka yi shi. Sai ka yi aure ka jin gaya maka.
Ki haƙuri.
Aure ba fashi.
Insha Allah Zara, ki haƙuri.
Ehe, na gaya maka. Duk abin kuma baka samu ba. Tsawon wata 2 nan da na baka, to ni zan samu maka. Ka jin gaya maka na gama.
Zara, ki haƙuri. Ki haƙuri don Allah. Kin san dai ni ina son ki. Kar ki samu damuwa, komai zai wuce, ki haƙuri.
Ba magana ƙara auren kai ke damuna ba. Irin tsana da dangin gaske nuna min. Shi ne abin da ya fi damuna, me na yi musu?
Zara, me yasa ba kya cin abinci?
Ba komai.
Ba komai amma ba kya cin abinci?
Ba haka ba ne.
Haba Zara, ya sake dinga cewa babu komai? Tabbas akwai abin da yake damun ki. Dama ashe akwai abin da zaki ɓoye min, Zara.
Ba haka ba ne Alhaji. Abin da yake damuna bai wuce magana ƙara aurenka da dangin ka suke son ka yi ba ne. In dai har kana sona da gaske, ya kamata a ce ka bi umarnin Hajiya ka ƙara aure.
Zara ke. To ai abin da nake so ki gane shi, magana irin ta ƙara aure ko magana ta aure, mutum yana duba yanayinsa sannan zai ƙara aure. Ba kawai burinka ka ƙara aure ka tara mata ne burinka ba, a'a, haƙoƙin shari'a da Allah ya ɗora matan nan za ka biya su, ke kanki haƙuri kike da ni. To ina ga kuma na ƙaro wata muna zaune tare. Abin dubawa fa kenan fa Zara. Ni ba zan iya zama da matan biyu ba.
Amma Alhaji, kana da ikon da za ka ƙara aure. Kana da kuɗi, kana da lafiya, kuma kana da inda za ka ajiye mace fiye da guda biyu a cikin gidan nan. Wannan ya sanya dangin ka suke ganin kamar na asirce ka. Yin aurenka ne kawai zai samu kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Zara kenan. Maganar kuɗi inda zan aje mace ba shi ba ne zan iya sauke haƙƙin da shari'a ta ɗora min? Amsa ba zan iya ba.
Amma Alhaji, ba ka son yau a ce ga ɗanka kai ma yana yawo a gidan nan?
Amma ko watan wata ban taɓa yi ba. Ba ka ganin sun fi mu gaskiya a wannan ɓangaren?
Sau nawa muna zuwa asibiti, likitoci su auna mu ni da ke, kuma su gano cewa dukkanin wanda yake ɗauke da wata matsala ko cuta. Wannan fa abu ne daga Allah. Abin da ya so shi yake yi a lokacin da ya so. Bai kamata mu saki layin Allah mu tafi wani kama kama ba, Zara.
Amma Alhaji, ba ka son yau a ce kai ma ga 'ya'yanka kana gani a cikin gidan nan? Wataƙila ba ni da rabon da zan haihu ne kwata-kwata a duniya. Amma ban sani ba, kai ka san abin na Allah ne, kai in ka ƙara aure ta yi kana da rabo a jikin wata matar da za ka aura sai ka samu zuri'a a wurin.
Zara, ki ci abinci da Allah, ki bar wannan magana.
Amma yanzu
Ki ci abinci, in ba za ki ci ba ni kuma in tashi baki.
A yi haƙuri, ya yi zafi. Alhaji, tun da ka dawo daga tafiyan nan, na ka sauya, ba haka ka saba yi min ba.
Wallahi ba wani abu. Kin samo mana mafita akan magana Hajiya.
Mafita kuma kamar yaya?
Ke da na ce miki ki duba matar da ta dace da ni a yi magana, kya ce wani kamar ya.
Alhaji kenan. Ni zan samu maka matar da ta dace da kai ma?
To ni na samu. Ranar da zan yi tafiya, ina fita sai na ga wata yarinya. Kin san ni matsala ta ba na son na auri matar da za ta zama miki matsala. To, a bisa dukkan alamu da na ga yarinyar nan za ta yi haƙuri, za ta yi biyayya, kuma za ta girmama ki.
Ta yi maka kenan.
To, a'a, ai ba wai taimun ba ne a ala. Ki dai a fita daga cikin halin da ake ciki, amma dai bisa dukkan alamu ba ta da matsala.
Alhaji kenan. Tun ta yi maka ai shi kenan. Tun da kai zaka zauna da ita ai ba ni ba.
Ban gane ba, Zara. Ba fa na yi abin nan ne don ranki ya ɓaci ba. Zara,
Ina kuma za ka haka da yamma nan? Na ka sake wanka.
Za ni wajen ƙanwarki ne mu gaisa. Ko za ki raka ni ne?
A'a. Jika abinka, Allah ya kiyaye.
Ba za ki ba? Eh? To ba dai komai ko? Eh?
Ba komai.
Sai na dawo. Hmm?
Allah kiyaye.
Amin.
Ki mai da hankali, ni na ga feriyar ba ta sauri, ko wata wuƙa za ki kawo ne mai bibiyu.
Mami, wukan ne fa ba kaifi. Mami, ba kin sanya za a yi wa gutan nan? A cika tarugu a ciki sai ya fi daɗi.
Ah, anu alaikum salamu, lafiya lau.
Wai ana sallama da su.
To, kina ji ana sallama kin yi shiru kina kallon mutane.
Ka ce ina zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah, gimbiyar mata. Safina.
Ashe dai za ka dawo.
A, ba dole in dawo ba.
Na ga ka tafi ka je ka daɗe, ina zaton ma ba za ka dawo ba.
Kamar dai yadda na gaya miki ran da muka fara haɗuwa cewa ni na zo gurinki da maganar aure. Ba wai na zo ne je ka ka dawo je ka ka dawo ba, kuma ina so ki shaida wa mahaifanki wannan maganar. Ba don komai ba saboda ni na yaba da hankalinki da nutsuwarki da tarbiyyarki.
Na gode. Amma da Allah matanka nawa ne?
Kadai a ciki na cikin matan nan masu zafin kishi.
A'a, kawai dai sanin hakan na san yana da muhimmanci ne a zamantakewar mu.
Gaskiya ne. To Safina, ni matata ɗaya. Kuma wani abin tausayi shine shekaran mu 10 yau, amma ko ɓari bata taɓa yi ba.
Allah sarki, har na ji ta ban tausayi. Abu ne mai ciwo a ce mace tana zaune gidan miji tsawon wannan shekarun bata aihu ba. Amma idan ta kwantar da hankalinta, insha Allahu Allah zai ba ta aihuwa.
La sarki, Safina kina da tausayi, kuma wannan yana tabbatar da cewa za ku zauna lafiya tare. Allah ya ba mu nasara. So gashi ana kiran sallah, bari.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
A karki damu, ba komai.
Allah ya ƙara arziki.
Na gode Safina.
Assalamu alaikum. Mami, kika ce har za ki gama kafin na daga shi na dawo ki gama.
Ba wuƙar bace ashe ba ta da kaifi?
Ba na gaya miki ba. Mami, kin ga abin da ya kawo mu.
Eh, me nake gani haka?
Shi ya kawo mu.
Kai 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 kai. Ai da na ranga da buɗa, ko da yake an ce idan abin alheri ya same ka na farin ciki, kai wa Allah godiya. Alhamdulillah. Safina.
Na?
Ni ma wannan mutumin wane ne shi ne?
Ɗauki sunansa Alhaji Ayuba. Nan inda muke karɓar magani.
Ikon Allah. To kin ji ma an yi kiran sallah. Abin da za a yi, shiga da kayan. Idan muka yi sallah sai mu tattauna magana.
To. Taɓija. Yanzu idan mahaifina ya gane mutumin nan ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, to ya sanya kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zara. Zara. Zara.
Hello?
Me yake faruwa?
Ba komai.
Ba komai kike kuka? Ya saki ce mun ba komai.
Ba komai na gaya maka, ba nake ba.
Tunda abu ya zama haka, ni na san me yasa ki kuka. Magana auren nan ne. Insha Allahu ni zan haƙura sai a fasa.
A'a. Ka daina wannan magana. Ka manta umarnin Hajiya ne?
Zara.
Na san umarnin Hajiya ne, amma ni fa ba mutum ba ne. Duk abin da zan yi ɗaga miki hankali ni ba zan yi ba. Tun ba ni da shi kike tare da ni. Kin nuna min soyayya a lokacin da ya dace. To menene kawai don kuma maganar aure sai ki zo ki tada hankalinki? Maganar Hajiya ni na san yadda zan Hajiya bayani.
A'a, ba za a yi haka ba. Wallahi ba ina bakin cikin ƙara aurenka ba ne mijina. Kawai ina jin yadda wasu matan suke faɗa yadda mazajensu in suka ƙara aure sukan sauya. Musamman ma da yake ni gashi ban taɓa haihuwa ba, kuma ni marainiya ce, ba ni da kowa sai kai. Wannan kawai shi ke damuna, ba wani abu ba.
In dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alkawari ba zan taɓa barin wata 'ya mace ta shiga tsakanina da ke ba, ballanta na hannu miki nisa. Ni ba batulu ba ne Zara.
Shikenan, tashi mu je ka watsa ruwa. Abinci yana dining yana jiran ka.
To mu je. Bismillah.
Mahaifiyarki ta sanar da ni wani abin alheri. To saboda haka na ce a kira ki na ji daga bakinki.
Ai na riga na faɗa mata ne.
To, duk da kin faɗa mata, ai zan so in daɗa ji daga bakinki. Shi wannan mutumin a ina kuka haɗu da shi?
A asibiti.
Asibiti. Asibiti a cikin asibitin ko a wajen asibiti?
A ciki, likita ne ma ya haɗa ni da shi.
Kina nufin ki ce min shi ma ɗan ƙungiyar ku ne?
Tare muke karɓar magani da shi.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan labari. Ya kuka yi da shi kuma?
Ya yi tafiya ne yanzu, shi ne ya ce min wai na gaya maka. Yaushe za a ba su rana ya turo iyayensa.
To, duk lokacin da ya dawo, idan sun shirya sai su aiko, babu matsala, mu a shirya miki. Shikenan, tashi ki je. Ɗauki kayan ki ki tafi da su.
Alhaji, yar alawa ba za ka ɗan
Me zan yi da kayan yara? Ai ni wannan abin da ya kawo min ya fi komai ni faranta min rai.
Assalamu alaikum. Hajiya sannu Hajiya. Barka da yamma.
Na lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau. Yawa sannu. Ai jiya na shigo kin fita.
Eh, na fita unguwa.
Kwarai da gaske.
Duk kuna nan kalau?
A lafiya lau.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
To dama na ce ina fatan dai kana tuna da alkawarin da muka yi na lokacin ya kusa ko?
Hajiya, ai zancen da na zo mi kenan.
To.
Akwai wata yarinya da muka haɗu da ita kuma mun tattauna mun fahimci juna. Mahaifanta sun ce na turo magabata.
Alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya kuma sunan yarinyar?
Sunanta Safana, gidansu yana nan.
A'a, ba sai ka ma faɗi gidan ba. Bar maganar gida kawai. Tun da dai ka same ta tana son ka kana son ta. Ai alhamdulillah ni ma ina son ta. Ko baka faɗa ba. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin Hajiya.
To ko kai fa? Ai gara ai auren.
Dama Hajiya komai ai lokaci.
Ai dama haka ne kan, amma dai ai yafi alhamdulillah Allah sa a yi da mu.
Amin.
Allah sanya albarka.
Amin.
Madalla.
A jin ka Alhaji, sai kuma me?
To ni Zara banda abinki kayan mata na sani? Ke dai ki rubuta komai ki sa biyu biyu, komai biyu za ki sa.
Salamu alaikum.
Biyu biyu. Hajiya sannu da zuwa.
Sannu da zuwa Hajiya. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa Hajiya.
Sannu da zuwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannu.
Sannu da zuwa.
Ya kake tseke rere kuma a kaina ba za ka zauna ba?
Barka da yamma.
Kamar baka da gaskiya, muna lafiya?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina wuni Hajiya? Lafiya na gaji. Na gajiya. Yaya ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya mai gida?
Lafiyan sa ƙalau.
Ya yara?
Yanzu kai ko kunya baka ji? A zo a same ka ga ƙugunka ga nata? Ai wani suka shigo kunya za ka ji.
Hajiya, ba ki gane ko wace ce ba ne, Zara ce fa.
Ita ɗin. Ita ɗin.
Awo.
Ya haƙuri, ya haƙuri Hajiya.
To, ko da yake ni dai ba shi ya kawo ni ba ma bikinka. Kuma zancen lefe shiru baka ce komai ba, shi sa na zo in ji ya ake ciki ne.
Ai Hajiya, kin yi sara akan gaba, zancen muke da ita kenan, ai muke lissafi.
Dawa.
Hajiya, ga lemu.
Ai ba kishi ne ya kawo mu ba. Ba ma cin kishin ruwa.
Hatu, baki san bala'in da aka zuba a ciki ba kalan aje a mallake ki.
Ke Najatu, wannan wani irin iskanci ne? Uban waye sa magana ki a ciki? Eh, wannan wani irin rashin mutunci ne?
Ta shiga magana. Na ce ta shiga. Wato an taɓa uwarka. Ko?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki nuna yaran nan su dinga girmama iyali na haji.
Haka ne. Ƙwarai kuwa dole ta gama maka komai tunda ita ta haife ka ba? Dole ta gama maka komai.
Allah baki haƙuri Hajiya.
To ina so in shaida maka gobe da safe ina son in ganka. Ka je min da kuɗi miliyan 2.5. Eke.
Ba ragi kenan Hajiya.
A kasuwa aka je? Balle ka ce kanti aka je ake ta yi ana ta yi?
Miliyan 2.5. A sauka lafiya yanzu.
Ai ko ki ce ba. Lafiya da muka zo lafiya haka za mu koma gidajen lafiya. Ba abin da zai same mu. Ke tsaya in gaya miki ni ɗin nan. Na ci dubu sai ceto. Ba abin da kika iya da ni. Ki jin gaya miki.
Zara, na haɗa ki da Allah, na haɗa ki da manzansa, ki haƙuri. Kin ga ba yadda za mu yi da ita, mahaifiyarmu ce. Allah yana tare da mai haƙuri, wannan abun wata ran zai wuce. Zara, ki haƙuri. Zara, Zara, kai, Hajiya ta rikita gidan.
Assalamu alaikum. Amarya, barka da zuwa. Angonki ya zo yana falo, ya ce a miki magana.
To ina zuwa. Wannan wani irin sabon salo ne kiran sallah da usur? Idan mutum ya yi amarya, ba ɗakin da yake shigowa ba? Sai a ce wai amarya ta zo falo ana kiranta? To bari mu zo na ga wainan da za ku toya.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of Siyasa ko Ƙabilanci.
Zan iya kashe mutum, ba komai ba ne a gurina.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo.
In ma ɓarewa za ta to ta ɓare.
Shi mahaukaci zai iya tafiya tsirara ya ci tafiyalansa a kan titi, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi, ba abin da yake damunsa.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane 'yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, su ma ba za su taɓa ci ba. That's all.
Ku sani, lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shine lokacin da yake fasa ruwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar. Abin da Allah ya ɗauka nasa ne, sannan abin da ma ya ba mu shi ma nasa ne. Sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi, billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba. Kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali. Kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci.
Kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu. Our people. Coming soon.